Bismillahir Rahmanir Rahim. To da dare bayan ta gama komai, ta sa wannan sim ɗin nata na ɓoye, ta ɗauko ta sa a wayarta. Ta yi rubutu kamar haka: "A true believers believe in Islam." Wannan kenan. To tun Mr. Emma yana fushi da ɗan shi kan laifin da yayi, sai gashi yanzu shi da kanshi ke buƙatar ɗan nashi ya zo gari. Saboda irin daɗewar da yayi bai shigo garin ba. A gaskiya kuma bai da time yanzu kamar da. Ba dai wani aiki da bai wani aiki mai kyau, don yanzu ko ƙasar bai fiye zama ba. Duk wanda ya bai ga Joseph ba, idan ya gan shi yanzu ya san cewa akwai canji sosai. Yanzu ya zama masa dole ya shigo, ba don komai ba sai don kare mutuncin church ɗinsu. Church ɗinsu da ke fuskantar barazana daga sauran churches ɗin da ke garin. Taro ne za su yi na ƙasa mai girma wanda saboda haɗin kai irin nasu, duk inda mabiyi wannan church ɗin yake dole ne ya zo da jama'arsa saboda ci gaba. Ɗan church ɗin su Joseph sun gano cewa ana so a zarta su daga wata ƙungiyar kyautawa. Don haka ne suka haɗa wannan taron na ci gaban su. Shiri sosai Joseph ya yi wannan tafiyar saboda irin daɗewar da zai yi da ya bai shigo garin ba. Maman Choima da Ejoma da ɗanta, sai shi Joseph ɗin da ke kansu da ke jan su tun daga Lagos da kanshi. "Thank God," ya furta a hankali kamar yadda ya saba maganar cikin natsuwa. A lokacin da ya hango irin aikin da ya ta turowa ana gyara musu gidansu. Ginin ya yi mai sosai don tun daga nesa ya hango ginin ya faɗa da anguwan sosai. Baka jin komai a motar sai murya wata mawaƙin Igbo mai waƙen churches, Rebecca Gabriel. Joseph na son waƙoƙin wannan mawaƙiyar mai zaƙin murya saboda iya fitar da baitoci da take yi ga Jesus. A hankali shi ma yake mamin ɗin waƙar, inda kusan daidai da mawaƙiyar bakin su ke tafiya. Kedo Edema Yeja suna Belewawu shi ma bin waƙar yake yi yana ɗan dukan siyarin motar tashi. Kyawun motarsa ke sa mutane na waigawa don baƙuwar mota ce da namban Lagos. Mr. Emma ya murna ƙwarai da ganin ɗan nashi wanda sun kusa shekara guda bai zo ba. Gashi ya wani fresh ɗinsa, ya zama full gentleman. Ya ajiye wani irin saje da ya ɗan kewaye fuskar shi gwanin sha'awa. Duk wanda ke gidan yau murna suke da zuwan Joseph tare da su Granny da kuma Ejoma. Kanshi kake ji, kamshi kake ji duk inda ka bi kala-kala a cikin gidan. Gidajen 'yan mabiya cocin Catholic. Shi kanshi Joseph ya ji daɗin yadda ya samu mahaifin shi a cikin ƙoshin lafiya. Inda mahaifin yake ya iso ya dafa kansa da hannu guda yana mai ɗaga ƙafa guda ta baya daidai saitin ƙafar Mr. Emmanuel. Kan yaron nashi ya dafa yana mai yi mai addu'a a cikin kirari. Ɗan murmushi yana mai miƙewa cikin jin daɗi. Samun blessing ɗin yayi daga mahaifin shi. Daga maman Chioma da Ejoma duk sun zo inda yake sun gaishe shi. Ya amsa baya ba fallasa tunda bai da yadda zai da halin dan shi wanda ya sha warning ɗin shi kansu. Ba wani abinci Joseph ya ci ba sosai, don haka suka ci gaba da shirye-shiryen su. Yau kam church ya yi mugun cika makil da mabiya wannan aƙidar ta Catholic. Buki ne sosai babu kama hannun yaro. Ana aka shirya wani ƙungiya wanda za su dinga bi ƙauyuka suna jan ra'ayin mutane da abubuwan duniya. Joseph na ɗaya daga cikin wayanda suka ba da gudunmawarsu na a sai kayayyaki da za a raba wa ƙauyawa da kuma masu buƙata daga cikinsu. Wani ihu church ɗin ya ɗauka bayan jin abin da suka tara har ya fi wanda suke tsammanin samu da farki abin da suke tsammanin samu da fari yawa. Wani ɗan gajeren mutum ne tsaye da lasifika yana cewa, "Praise the Lord." Sai sauran duk suka karɓa mai cikin murnar jin daɗi suka ce, "Hallelujah." Nan take masu kiɗa suka hau kaɗa ganga, duk kowa ya miƙe aka fara waƙan Jesus Dey Here He Dey. Wurin duk ya ruɗe da wannan ihun, sai tafi kake ji da rawa, maza da mata, yara da manya. A hankali ya zame jikin shi daga cikin su yana ɗan taɓe kamar mai zuwa yin wani abu. Sai lokacin ya zaro wayar shi daga cikin aljihun shi yana ta ƙoƙarin biɗan number wayan. Bai tsaya ko ina ba sai gidan su Aunty Dije. Ta ƙofar gidan ya tsaya ya ce a ce yana wa assalam sallama. Aunty Dije ba ta gida, Maryam ce da yara kawai a gida suna kallo a falon gidan. Shigo yaron da aka aiko kiran assalam ne ba da ya ɗan saka su ɗaga labulen falon. Maryam na zaune da waya a hannunta, kusan minti 20 suke waya da AA ɗinta. San bata ji yaron ba har fitan Assalam ɗin, sai dai ganin shigowar Joseph da Assalam da ta gani yana riƙe gam da hannun shi. Muryar shi mai taushi ya sallama da ita tankar musulmi. Tuni zuciyar Maryam ta tsinke don ta rasa da wani kalma za ta ansa masa sallamar tashi. Miƙiya ta yi zaune daga kishin gidan da take saman kan kujera.
Ganin da ya ta ɗan daidaice shi ya sa shi samun ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna. Yana mai jawo Asalam zuwa jikin shi cikin nuna kulawa da kuma 'yar fara'a amanna a fuskar shi. Sanda zuwa, ta iya furtawa a lokacin. A daƙile amsa mata da yawwa saboda sanin halin muskilanci irin nata. Islam da ke zaune tun shigowar shi ta tashi cikin murna ta nufi gurin shi tana cewa, "Uncle, sanda zuwa," kamar yadda uwarsu ta ce su dinga ce mai. Wani irin lallausan murmushi yake saki mai sauti ya jawo ta zuwa kusa da shi yana faɗin, "Wai wai wai, isin mama, me aka baki haka kika yi girman nan?" Sai a lokacin Maryam ta ɗan kalle shi a karo na farko tun shigowar shi falon. Cikin sauri ta kau da kai a zuciyarta tana faɗin wa subhanallahi alazim, saboda yadda ta ga Joseph ya koma lokaci guda. Ya zama wani iri handsome guy, sai ka rantse ka ce ba a ƙasar nan yake ba. Sanye yake da ɗinkin shadda, sai shining shadda yake sky color. Ga wani sarƙa da zaka mai kallo guda ka gane cewa ta gold ce. A kama ruwa ta samu bakinta da iya furtawa a lokacin. Harara ya ɗan saka mata ta gefen ido ya ce, "No, ki bar shi kawai." Sai ya ci gaba da hirin da yake yi da yaran suna ta kwasan dariya don jin daɗin kasancewa da shi. Wayan da ta ɗauko ta ma antinta text cewa ga wannan kafirin mai zuwa ya zo. Sai ga anti ta kira layin Maryam ɗin tana tambayar ta Joseph take nufi ya zo. Maryam ta ce i shi. Miƙewa Maryam tana mai haɗa kayan wayoyinta da kuma wani takarda da take dibawa. Ba ɗauki wani lokaci ba Anti Dije ta dawo daga unguwa inda ta tafi karɓan bashinta. Da murna Anti Dije ta tare Joseph suna ta kwasan dariya. Maryam da ke ɗaki duk sai ta ji haushin Anti Dije don me za ta dinga washe masa baki kafiri da shi. Sosai yake dan ba anti labarin irin abubuwan da suka dan faru da shi bayan wucewar shi. Maryam mamaki irin shakuwar su tamkar yan uwa take yi. Dan dai ko yan uwansu da suke mahaifi guda ba su shaƙu da anti kamar hakan ba. Wannan jibgegen motan da ya ajiye a ƙofar gidansa Anti Dije ya sa mutanen garin sanin cewa ya shigo garin. Kafin wani ɗan lokaci mutane sun fara zuwa, sun farga da zuwan nashi. Abokin damo tsari sai ga Kebi da Jibrin su ma sun shigo garin. Abinda Maryam ba ta so ya dawo don kafin wani lokaci gidansu fam da 'yan zuwa maula. Dan su Pagan ma sun same shi a gidan Anti Dije bisa ga gidan mahaifin shi. Da yake gab ake da fara azumin watan Ramadana. Kowa gani ƙoƙarin wannan shirin yake. Sam shi da ba musulmi ba bai san cewa wannan lokacin ya gabato ba. Sai da wani ɗan uwan Jibrin ya zo gurin Jibrin ɗin ne neman taimakon abin da zai ɗan sai abinci. 5,000 Jibrin ya ba mutumin yana mai cewa kai haƙuri, akwai mutane da yawa. Mutumin ya juya yana zabga godiya. Saboda dama duk mutanen tunani ya ishe shi ta inda zai ɗan samu abin da zai fara sayan abinci kafin a yi musu albashi. Haba dai man, wannan mutumin fa kamar cewa yana son abin da zai sayi abincin azumi ko? Joseph ne ke tambayar Jibrin ɗin. Jibrin ya ce haka ya ce. Sai Joseph ya ɗan kaɗa kanshi alamar takaici. Yo aiko sukarin azumi ba zai samu. Aiko sukarin azumi ba zai sai musu ba. Haba haba man. Kira min shi please. 50,000 ya ba mutumin nan, ya rasa irin godiyar ma da zai ma Joseph da murna. Yau shigan safe ma gidan nasa Anti saboda yana son shan kunun gargajiya da ƙosai. Yana sanye da farar t-shirt an rubuta a gaban rigar Snow da wani jan kala. Sai wani dogon wando mai kyawun ruwan baƙi. Wani farar agogo ya makala a hannun shi na D&G. Sai kafar shi da ke sanye da wani farin takalmi rufaffu masu kyawun gani. Maryam ce an ta sa ta gabatar mai da kunu wanda ya sha kayan yaji sai kamshi ke tashi. Da ƙosai wanda shi ma yaji haɗin kayan markaɗe da aka soya su tare. Aikin kullun yake yi a waya, don ko zama yayi kafin ya tashi sai yayi waya da kusan mutum babu iyaka. Yana daga cikin abin da yake sa shi zama a gidan anti in yana gari, don yakan samu time ɗin yin waya. Tunda ta doso wurin fuskar shi na kallon gefe. Tana isowa ya juyo fuska a ɗaure ta ya ce, "Da Allah kawo min ruwa mana please mai sanyi." Miƙewa ta bayan ta ajiye ɗan tire ɗin da ta ɗauko kayan karin a ciki. Wani harara ta ɗan masa alamar kama raina ni kenan. I don't have your time, don ni ba 'yar aikin ka bace ba. A zuci take tunanin ta faɗa, ashe har fili ma ana jinta. Cikin rashin damuwa ya ce mata, "Sorry please, just bear with me for some times." Da sauri Maryam ta bar falon cikin jin nauyi da kunya, don san bata tunanin maganar zai fito fili har ya ji ba. Tun shigowarta bata ƙara fitowa waje ba saboda nauyin da ta ji. Sai dai tana jiyo hiran shi da anti yana tambayar ta a game da azumi Ramadan da ke tafe. Shi hikima yake wa anti Dije tambayoyi tana bashi ansa yadda ya kamata.
Maryam da ke waje tana tunanin cewa anti za ta sako mai zancen addini a ciki, sai ta ji shiru. Ba wani tambaya yake wa Anti Dije ba illa abin da mai azumi ke buƙata ya samu idan yayi azumi. Saboda azumin mu da nasu ba iri ɗaya ba ne ba, dan su daga 12 dare zuwa 12 rana suke azumin su. Bayan wannan maganar tasu da kamar kwana 2, ba sai ga kayan niki-niki ba, wata mota Pijo mai buɗaɗɗen baya ta iso da su ba. Suka ce Anti Dije aka ce a su kawo wa, inji Joseph ya ce zai bugo waya su yi magana, shi ya tafi Abuja. A cikin wayan da yake mata bayanin cewa ta raba mabukata da suka fi buƙatar taimako wayannan kayan. Sai kuma ga su gero da sauran kayan hatsi an ƙara kawowa. Na aka ita ba mutane sadaka saboda ba wanda ya san ko daga ina ne kayan suka fito. Sai daga baya mutane suka fara ganewa cewa Joseph ne ya ba su taimako. Har gida wani mutum ya zo ya samu Anti Dije da masifa cewa dan me za ta yaudare shi ta bashi abincin kafiri ya azumi da shi. Inda yake shiga ba ne yake fita ba, ya so ma ya tara mata mutane. Kafin ma ya bar gurin sai ga gungun mutane sun zo a ba sadaka idan akwai ɗan adam kenan. Unguwa unguwa ya sa a dinga dama kunu da suga ana bawa almajirai sadaka. Allahu akbar, nan zancen ya yaɗu a gari cewa ai ya musulunta ne kawai a ɓoye. Sai gashi magana har wurin mutanen su ya kai bayan sun buƙaci ya zo. Na ya bugo musu waya cikin ɓacin rai yana shaida musu cewa ba ruwansu da shi balle su sa mai ido a harkokin shi. Shi yana yi ne for God's sake. Don haka ba wai su za su nuna mai ga wanda ya kamata abin da ya kamata yi ba. Ba su gane mai ba, ganin cewa ya wuce sanin su ko don haka ne dole suka sa mai ido da halin shi. Irin abin da ya kawo ma gidan sa Anti Dije ya ce ta raba yan uwa, abin ba a cewa komai. Ko me yasa haka? Don kawai ya ga yadda ta kamanta masa gaskiya ga abubuwa kuma abubuwan kamar yadda ya sa a yi mai. Malam AA ma ya yi wa Maryam kayan shan ruwa na gani na faɗa. Kamar su kayan ci, manyan gwangwanin Milo, sugar, egg, butter, cooker oil, complex da sauransu kamar yadda ake wa mace wacce za ka aura wannan sayayya a ƙasar Kontagora. Maryam ta ji daɗin wannan kayan da Malam AA ya kawo mata ba domin komai ba sai dan dama tana kyamar na gurin Joseph. Dole ta san cewa dole wata rana ta yi amfani da ɗaya daga cikin abin da ya kawo gidan nasu. An sa lokacin bikin Kebi sallah da sati guda, don haka abubuwa sun ɗan caɓe wa anti saboda tana cikin masu gudanar da tsarin bikin. Duk da gidan amarya sun nuna cewa ba su so a sa masu Anti Dije a cikin harkar nasu, don a ce wasu su ma za su iya gudanar da komai da kansu. Don gani suke yi cewa maganar anti 'yan matasan ke ƙoƙarin bi. Sun manta cewa mutunci na iya sa komai, don da ita sanadin mutane duk ya jawo wa sanadin ɗanta duk ya jawo mata wannan badakalar. Wannan kenan. To baka jin komai sai ƙarar na'ura da ke tashi cikin makeken falon, wanda komai da ake biɗa na haɗuwar falo ya haɗu. Jin shirin da wurin yayi za ka yi tsammanin cewa ba kowa cikin gidan a lokacin. A hankali yake ɗan fita saman walking exercise machine ɗin shi yana goge ɗan zufan da ke tsiyayo masa a goshi da wuyan shi. Sanye yake da wani baƙin wandon roba har ƙasa mai ɗan ratsin fari a gefe. Sai baƙar singlet mai kama da wando wanda bai da hannu. Wayar shi sake da ke gefe guda ne ta ƙara lokacin, ba don ya so ba ya sauko domin ɗaukan wayar. Anti Dije ya gani ɓaro-ɓaro a screen ɗin wayar nashi. Ya mamaki ƙwarai da ganin wayar ta da sassafen nan don ba ta kiran shi irin haka nan. A sanin shi ma dai shine mai kiran anti ɗin idan har yana da buƙatar magana da su. Yana goge zufar jikin shi yana kuma mamakin kiran da safen haka. Jiran wayan yake katse sai ya kirawo ta da kanshi, don haka yake yi wa mutane da dama. Kiran farko Anti Dije ta ɗaga wayar ana ta ɓangaren. Cikin dashashshiyar murya take mai magana, "Joseph, ga ma asibiti mutumin ka yau 2 days kenan." Cikin ɗaga murya ya ce, "What? Asalan bai da lafiya har 2 days ban sani ba?" Ta ce, "Wallahi muna ce ko abin bai kai ga haka ba ne ba. Shine yasa ban faɗa ma ba. Yanzu ma shi ke ta cewa wai bai ganka ba, shine yasa na buga maka." Me ke damun shi ne anti? An ta ce ya dawo daga school ne da zazzaɓi, shine daga baya abin ya koma mai convulsion fever. Cikin tsananin tsoro da firgici ya furta, "Oh God, da sauƙi dai yanzu ko?" Anti ta ce, "Eh to yau dai abin bai buga mai ba gaskiya." Asalam din ne aka ba wayan cikin dashashshiyar murya irin ta marasa lafiya yake cewa, "Uncle, zan sha kesha sweet da apple juice." Wani iri Joseph ya ji a lokacin don ya san cewa yaron bai da lafiya a yadda ya ji muryar shi a cikin waya. Joseph bai san cewa ya shaƙu da yaron sosai ba sai yau ɗin nan. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.